Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Gidan Gandu. Bayan ya amince ne soyayya ta fara kulluwa tsakanin Salima da Samir, duk da ba wasu cikakkun soyayya ba ne, sai dai kowa yana daraja lokacin kowa. Sai dai soyayyar da Salima take yi wa Samir ɗin a gaban kowa take nunawa, har da ko iyayenta. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a littafi na biyar, kuma shige na shida kai tsaye. Saboda soyayyar da ya ga tana yi wa Samir ne ya sa shi daga matsayinsa zuwa Manjo General, sannan ya aura masa ita. Lokacin da aka ɗaura aure, gida guda ya basu tare da colonel na sojoji guda aka sa a eriyan gidansu saboda tsaranta da kuma yi mata hidima. Masu aikin cikin gida ma part guda aka ware musu, sai dai duk wanda ta zo aiki Salima idan ta nuna bata yi mata ba, a ranar ake sanja ta a ɗauko wata. Masu kula da kayanta daban, masu kula da abinci daban, masu kula da sashinta daban, haka masu kula da sashin mijinta su ma daban. Ɗanta kuwa suna ta haifa ne, don sai ta yi kwana 3 bata gansa ba, yana wajen masu kula da shi. Ita kuma tana harkar gabanta, duk inda ka wuce ba sunan da yake tashi sai madam. Shi kansa Samir bai isa ya saka ta abin da bata yi niyya ba, sai dai idan ta ga ransa yana ɓaci kafin ta aikata abin da ya ce. Mai shara ce ta zo goge falon, amma tana tsoron yi wa madam ɗin magana saboda kar a kore ta kamar yadda ake yi wa sauran. Kula da ita Salima ta yi a tsaye kafin ta ce mata, "Ke kuma me kike wani maki a can? Kafin ki fara sharar, je ki waje, duk sojan da kika gani ki ce ina son ganin sa yanzun nan." Cikin sauri kamar ana tura ta da iska ta fita domin cika umarnin nata. Ko minti 3 bata yi ba sai ga ta da wani soja sun shigo. Sai da ta gama abin da take a wayar kafin ta ce, "Ku je kai da direba gidan ƙawata Sarayya, za ta baka sako ka kawo min yanzun nan." Sai da ya sankame ta sa ya sara mata kafin ya ce, "Yes madam." Tashi ta yi ta koma ɗaki don bawa mai sharar daman gyara wajen. Tana cikin sharar ne Samir ya shigo daga wajen aiki, babu kowa sai kawai mai sharar tana ta aikinta. "Salima tana nan?" "Eh ranka ya daɗe, yanzu ta shiga ciki." Bai amsa mata ba sai wucewa da yayi ɗakin Saliman. Nan ma sai da ya jira yayi sallama uku bata ji shi ba. Samun ta yi ta kure waƙar Alan Walker, ga kuma chat tana yi. Jin an fisge wayar ta ne yasa ta saurin dagowa tana kallon Samir din. Tuna baki ta yi kafin ta ce, "Honey, ka dawo ne?" Ba zancen honey ba, ki amsa gaisuwar da na yi tukunna. Ko kina so ki ce min baki ji sallamar ba?" "A'a, ni ban ji ba." "To yanzu dai ba wannan ba. Ina Abba yake? Na san sun dawo daga school tun ɗazu." "Ni ma ban gan shi ba, amma ai sun dawo, yana wajen masu kula da shi." "Wai Salima, anya kuwa ke uwa ce ta gari? Yanzu haka iyayenki suka miki? Ɗanki ki haife shi a cikinki, amma kuna gida ɗaya, ya dawo a makaranta ko bai dawo ba ke baki sani ba, sai chat da friend shi kika iya kawai. Kai honey, faɗar ka yawa yake da shi wallahi. Duba fa kwana 3 baka gida, amma kana dawowa babu wani hugging din missing ɗina sai faɗa." Ficewa yayi ya tafi ɗakin sa. Bayan ya yi mata kashedin ta ɗauko masa yaransa kafin ya fito. A haka ba dan taso ba ta nufi sashin da masu kula da Faruk ɗin suke. A zaune ta same shi yana cin abinci har sun yi masa wanka. Yana kallon ta kuwa ya taho da gudu yana kiran mommy. Tsugunnawa ta yi ta rungume shi, ita kanta tana son ɗan nata, sai dai rashin halin kulawa irin nata kawai. "Mommy, tun ɗazu na dawo daga school, kuma anti ta ce wai gobe za mu koma sabon class." "Eh, haka ne, ya kake? Ka gama cin abincin ne?" "Eh mommy, ni bana son abincin nan, tsami yake yi." "Shikenan, mu je abinka, abbanka ya dawo yana neman ka." "Ye, I miss Abba." "Okay, to mu je." Sanda ta koma sashin nasu har ya fito daga banɗaki da tawul a kansa. Ya watsa ruwa yana kallon yaransa, ya mika masa hannu yana dariya. "Oyoyo abba na, ya kake, ya makaranta?" "Fine Abba. Ya daɗe ban na daɗe ban ganka ba Abba, sai yanzu." "Eh my boy, Abba ya tafi aiki ne, amma yanzu ya dawo. Za mu yi wasa ko?" "Eh Abba, Yawa, to yanzu ka ci abinci sosai. Sai da ya yatsa na fuska irin ta yara kafin ya ce, "Ni Abba bana son komai, Indomie zan ci." Shikenan, ki je mommy ta to shikenan, ka je mommy ta baka ko? Har suka gama firar, Salima na tsaye ta nade hannayenta tana kallon sa. Sai da ta ji an sako ta a zancen tukun ta miƙa wa Faruk hannu akan ya zo su tafi. Haɗe fuska ta yi kamar mai shirin fashewa, ita a dole yana magana da Faruk banda ita. Bayan ta gama hidima da Faruk din ne ta sake ture shi sashin su mai kula da shi din. Sai tsaki take ita a dole ta gaji da yi masa aiki. Fitowa yayi daga ɗakin, ya sha ƙananan kaya amma na kakin sojoji sosai, ainihin yarantarsa. Tun daga fitowarsa Salima ta kafe shi da ido, ganin yadda kullum kaman kara kyau yake. Shi ma ya kula da irin kallon da take masa, sai dai ya san inda kallon nata zai nufa, wanda in aka je shi za ta bari a ruwa. Kujera ya ja ya zauna a wajen cin abincin kafin ta tashi ta zuba masa abincin. Bai yi wani murna da shi ba saboda ya san ba ita ce ta dafa masa ba da hannunta. Duk da ya daɗe bai dawo ba, ba za ta iya yi masa girki ba ko ɗokin zuwansa, sai dai ta yi ta masa korafin baya yi mata soyayya yadda ya kamata. Bai fi loma 5 yayi ba ya rufe abincin tare da cewa ya koshi. "Haba honey, har ka koshi? Mai ma ka ci to? Bari na fita, akwai ɗan aikin da zan yi, sai na dawo." Riƙe rigarsa ta yi tana masa shagwaba irin ta sakalallun yaran nan, dan dama ta kware ta wannan fannin. Shikenan daga dawowa sai ka ce zaka fita? Gaskiya yau ga baki ɗaya lokaci na ne, kuma ka san na fi buƙatar ka fiye da kowa yanzu. Salima, ba daɗewa zan yi ba, in an jima zan dawo. Daga nan koma me kika ce sai mu daga na dawo har zuwa gobe. Shikenan, promise, kar ka daɗe. Yes, I am sure. Okay, bye. To ni ma bye. Sai can wajen ƙarfe 9 kafin Samir ya dawo daga inda ya ce masa Salima zai je. Ba tare da ta tambaye shi mai ya faru ba, kawai ta fara zazzaga masa masifa. Dama ta cika ta yi fam tun dan tun ɗazu take jiransa a falo bayan ta yi sallah. Takaicin halinta ne ya sa shi wucewa ɗaki kawai ba tare da ya bata karin bayani ba. Ita ma bata huce ba bin sa ɗakin. Sanda ta shigo ya juya bayansa yana fitar da wani huci mai cike da ɓacin rai. Salima bata kula da yanayin da yake ciki. Salima bata kula da yanayin da yake ciki ba, ta ci gaba da mitar da take. Amma Abban Faruk, da kai fa nake magana, shine ka share ni ka shigo ɗaki bayan ka san. Katse ta yi da daga karasa maganar sanadiyar haɗe bakin su da yayi waje ɗaya. Ya daɗe kafin ya bata damar jan numfashi. Fatar bakinta har sai da ta yi ja saboda farmakin da ya kai mata cikin zafin nama. Kallon idonta yake kafin ya fara magana kasa kasa. Dama ina abin da yasa kika damu na zauna a gidan kenan. Sannan da na shigo ma kika fara faɗan na daɗe. Ba damuwarki rashin dawowa ta ba ko halin da nake ciki. Burinki shine wannan. To zo na baki. Cikin halin ko in kula da maganar da yayi mata cikin salon maganar halinka mai sanda kuwa ta cifke bakinsa tare da mai da martanin kiss ɗin. Sun daɗe a tsaye kafin suka isa ga kan gadon. Sai dai gogan cikin zafin nama da kuma ya haɗu da halin da yake ciki na ɓacin rai. Hakan yasa yake kaiwa duk wani sassan jikinta farmaki tun tana jurewa har ta matsa daga inda yake ta koma gefe tana shashshekar kuka. Da masu Salima sakalai. Shi kuwa kansa ya saka a cikin filo yana cije labbe tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ya daɗe a haka shi kadai, ya san halin da yake ciki. Ita kuwa Salima tun yana jin ajiyar zuciya har ya fara jin numfashinta yayi nauyi da alamun tayi bacci. Tausayinta ne ya kama shi, dan shi kansa a sanin da yayi mata ya san ba za ta jure yanayin da ya zo mata da shi ba. Gashi kuma tana ɗauke da yaron ciki. Sai dai shi kansa yana tausayin kansa domin ya san ko kusa zaman su da Salima ba zai dore da haka ba. Dole ya nema wa kansa mafita, duk da ya san fitina yake shirin kunnowa, dan Salima da ɗanta ma kishi take, ita kuma ina kuma ga wata matar idan ya auro tab da akwai ta. Ya daɗe yana ta tunani kafin ya tashi ya shiga banɗaki. Sai da ya sallar dare da addu'o'i kafin shi ma ya koma ya kwanta. Da safe har Samir ya tashi ya gama shiryawa, amma Salima bata tashi ba.
Kare mata kallo yayi da takaici kafin ya ce bayan ya sumbaci gefen, bayan ya bubbuga gefen fulanta ta tashi, "Wai kin yi sallah da na tashe ki ki da asuba kuwa?" "Eh, na yi." "To shikenan, ni na tafi. Sannan na manta ban faɗa miki ba. Ki shirya, a cikin satin nan za mu yi tafiya. Zan je na gaida iyayena. Zan je na gaida iyayena, sannan kuma kakanmu Alhaji Babba bashi da lafiya." Matsatsake idanunta ta yi tare da tashi zaune kaman ba ita ce take muryar bacci ba. "Gidanku kuma?" "Eh, gidanmu. Menene a ciki? Amma ba za ka tafi kai kaɗai ba. Ka san fa ni ba lafiya ce da ni ba. Tare da ku za mu tafi. Dan na gama yanke hukunci, saboda tunda na aure ki baki taba zuwa garinmu ba. Ga kuma Faruk ba su san shi ba. Ya kamata na kai shi gidan kakanninsa ya gansu." Bai jira amsar da za ta basa ba, yayi ficewarsa ya bar ta akan gado baki a sake. Tabdijam, garin su kuma? To wata sabuwa. Yarinya, zaki je gidan gandu ki more. Allah sarki, wannan kenan gidan gandu place na su Princess Samiha. Allah sarki, ko kwana 2 ba a yi da tafiyar ɗan Liti ba, sai ga shugaba Manjo ya duro garin. Ko sallama babu, sai ganinsa suka yi a tsakar gidan yana zazzare ido kamar an yi masa kwalli da barkono. Kowa idan ya kalle shi sai ya kare wa dress ɗin jikinsa kallo, saboda wata biri da wando ya samu ya mamaka saboda wata biri da wando ya samu ya mamuka. Hantsar ta matse shi, kafafun rigar kuma a iya gwiwarsa suke, ga kuma hular sanyin da ya tafka, sannan ya goyi wata uwar jaka a baya. A taƙaice dai kana kallon sa ka ga mahaukaci sabon kamu. Yaran ne suka tafi da gudu suka kira Kulu a ƙofarta. Da sauri ta fito jin an ce Manjo ya dawo, har tana tuntube da gyara zaninta. Turus tai ganin irin shigar da yayi, ga kowa sai dariya yake kasa kasa. Haushi ne ya kama ta ita da Inna Ramatu, saboda daga gani babu wani abin arziki da ya kawo. Sai da ya juyo ne kafin ya kula da Kulun. La Kulu, Kulu ɗin Manjo, ba kya ganin na dawo ne? Babu wani ɗan tarba ta irin miji da matar nan ne? Duk maganar cikin shakakkiyar murya yake yin ta. Ga bakin nan jawur da shi kaman bakin tsoho mai cin goro. Taɓe baki ta yi kafin ta ce, "Wannan shigar fa daga ina?" "Yo, to mecece?" "La, wannan suwaga ce. Suwaga ba ai irin ta ake yayi." "To na ji, sai ka shigo ai mun ji. Da me kuma ka dawo?" Binta yayi kamar rakumi da akala suka yi ƙofar tata, dan idan suna taɗi ita da shi tana juya shi yanda ta ga dama, sai dai idan ƙwayar ta gaya masa ba daidai ba ko kuma ta yi masa laifi, to ba iya ita ba, ko 'yan gidan sai sun san an taɓo shi, dan Manjo shi ma number one ne wajen rashin mutunci. Gashi baya manta tsiyar da aka yi masa ta sauƙi. Suna isa ƙofar su Manjo ya ajiye jakarsa ya shiga ban ɗaki. Kulu ta ɗau jakar tare da zazzage ta a tsakar ɗakin. Zara ido ta yi ganin abin da yake ɗauke a cikin jakar. Ba komai ba ne sai wasu shafta-shaftan slippers da kuma wani tsohon bargo, sai kuma kayansa guda uku har sun canja kama dan dauda. Manjo yana shigowa ɗakin Kulu ta ce, "Wai uban me to ka kawo duk tsawon dadewa da kai da tafiyar ta renin naka iye? Uban me na kawo kamanya? Tsaya wai ke, tsaya ma wai ke don amin, tsaya ma wai ke uban me ma yasa kika zazzage min jakata har zaki wani saka ni a gaba kina wani mai na kawo? To uwarki na kawo. Nace uwarki na kawo. Kulu, billahi lazi ki kiyaye ni. Tunda na dawo kike min masifa kaman wani danki. Dan kin ga ina missing ɗinki, to wallahi zan aje missing ɗin na yi miki duka. Kin ga sai ki tuno ni mu zauna lafiya." "Oh, eh mana, zaka ce zaka dake ni mana saboda ga jaka kariya. Kariya na yi. To uban me ka kawo? Na ga jiya dan Liti da ya zo raban shaddodi ya rinka yi da atamfofi, ni ma har turmi biyu aka bani." Ke dan ya Rasulu shege, to ina tawa shaddar? Na san ya bayar a ajiye min. Kin ga sai na dinka in za a yi daurin aure a gidan mu rinka sakawa muna fitowa a manyan yayu. Kuma baki isa ki ce min an baki ki ajiye min ki ce kin sayar ba, dan sai kin fito da ita yanzun nan. Kut, lalle ma Manjo, wai wannan wani iriyar zance kake yi ne ma haka? To ko ya baka ma ba zan ajiye ba, sayarwa zan yi. Bare ma babu wanda ya tuna da wata halitta wai ita Manjo, dan ko ni Sai da aka ce mun ka shigo kafin na tuno da kai. Sai dai ban sani ba ko inna Ramatu ta tuna da kai. Kulu, Kulu Tom, menene? Duka na zaka yi yanda ka saba? A'a, ba zan dake ki yau ba, sai dai ina ga gobe kam sai na yi miki likis. Yanzu dai ɗebo min abinci tukunna. Idan na ci kuma sai na zaga gari domin a san na dawo garin. Ni ban dafa komai ba. Sai ka jira in an gama na dare na karɓo maka. Ke wai ina wancan shedaniyar yar wiwi din ne? Tunda na dawo ban ganta ba. Me kake ci na baka na zuba? Zaka ganta ai. Tsaf za ku jo ne. Ni da kwanaki sauran kaɗan ta cire min wuya. Ke wuya dai bata san ke ce matar Manjo ba ko? Lallai za ta gamu da ni. Tunani Kulu ta yi da ta tuna cewar Samima ta san sirrinta. Aiko cikin sauri ta ce, kai Manjo, da gangan nake fa, irin wasan nan ne. Ai ko wasa ne sai na yi mata last warning saboda gaba. Daga haka ya kada ya fice waje gurin abokansa su Sule Maye. Can ya tafi. Ringin wayar Samiya ta yi, tana tsaka da cin abinci wanda ta bawa wani yaro a gidan ya sayo mata, dan ita sam harka da miyar kuka ne ba za ta iya ba. San miya babu wake, babu isasshen kayan miya, sai uwar kuka kaman za ta yi magana kana sakawa a bakinka. Ga uwar kafu zabuwa, wato a jinin moto zai yi zu a bakinka kamar zai yi magana. Sai dai ta yi tsaki kafin ta ɗauko wayar dan ganin waye yake takura mata a wannan lokacin. Sai da ta ɗaga kafin ta ga ashe Alhaji Bala ne. Ya matsa fuska ta yi kafin ta ce, ina ji, meye ne? Haba sanyin zuciyata, ya ina binki kina nuna min halin ko in kula? Kin san fa da arziki nake neman ki. Eh, na sani, shine nace menene ya faru yanzu? Ina so idan ba za ki damu ba, gobe da kamun hantsi zan turo mota a ɗauke ki zuwa gidan shaƙatawa ta, saboda ina da free lokaci gobe. Kin ga sai mu wuni muna shaƙatawa, ko ya kika ce? Eh, na ji, idan na shirya goben zan yi maka magana. Yauwa, ko kefa komai naki na musamman ne. Idan ka dame ni zan fasa zuwa, dan ba a lallaba ta kamar wata yarinya, saboda abin da na ga dama nake yi, bana bin ra'ayin kowa. Shikenan gimbiyata, ai girman ki ne. To naki ko ma girman waye kai ya shafa, ni ba matsala ta bace. Sai na ga direban naka goban. Shikenan, gaskiya na ji daɗi, amin. Kotu ta katse kiran kafin ya kai ga karashe maganarsa. Yau ba wata tsiya ko busa hayaki. Ciki yana ɗauka ta bi lafiyar gado. Can wajen tsakiyar dare Samima ta yi zumbur ta tashi daga kwancen da take. Ga jikinta sai rawa yake, sai da ta riƙe kanta ta daɗe a haka kafin ta sake kan tana mai da numfashi. Komawa ta yi ta kwanta tana kallon silin. Da haka har gari ya waye bata koma bacci ba, kamar yanda suka yi da Alhaji Bala kuwa. Can bayan rana ta yi, Samima ta fesa wanka kafin ta zo ta zauna a gaban kayan nata. Ta daɗe tana nazari kafin ta fito da wani material, an yi masa ɗinkin roba ɗin nan irin wanda yake bin jiki, ga adon duwatsu da aka baza a jikin ɗinkin. A taƙaice dai ɗinkin ba ƙaramin amsar jikinta yayi ba. Gashi kalar pink, takalmi ta saka shi ma pink ɗin, kafin ta ɗauko gele shi ma pink akan kafaɗarta. Bata yi wata kwalliya mai yawa a fuskarta ba, sai ɗan iya lips gloss da ta saka kawai da kuma ruwan turare a jikin nata. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi sai da ta yi murmushi saboda kyawun da ta yi. Cingom ta jefa a baki tare da taushewa, ta sa glass a fuskarta, sannan ta zari jakarta ita ma pink ta yi waje. Tun daga bakin ɗakin nasu ake kare mata kallo, ganin yadda ta yi shiga kamar ta sako a jirgi. Tana fita kuwa idan ta yi tozali da wata zazzafar bakar mota a ƙofar gidan nasu. Tana isa gaban motar, wani ya fito a motar ya buɗe mata ƙofa ta shiga kafin ya mayar ya rufe. Fi suka figi motar suka hau titi, sai alamun kurar inda suka tashi ne kawai ya saura. Mutanen unguwa kowa ya buɗe baki ya rasa abin cewa, sai an lafa tukunna kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Kai kai kai, Isiyaku, kaga abin da na gani kuwa? Mai shagon ƙofar gidansu ne ya faɗa yana jijjiga kai. Ni kuwa na gani, dan ma kai sanda ta fito daga cikin gida baka ganta ba, kana sunkuye wajen tattara kofunanka. Gaskiya kam wai haka ta koma ne?
Ita ma ta koma bin mazan kenan. Kai, amma ita bin mazanta mai aji take yi. Ka kalli fa irin motar da aka ɗauke ta a ciki. A radi tun da nake ban taɓa ganin an ɗauki wata 'yar unguwan nan a irin wannan motar ba. Kai, motar fa ta zo matuka. Manjo ne ya karkace kai bayan ya gama shan shayinsa, ya ajiye kofin. Kai, wai wa kuke magana ne? Kaman fa wannan kanwar tawa na gani, wato jarwuya, ko ba ita bace? Sule Maye shi ma ya gyara zama kafin ya ce, Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.